Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin zauren VOA da Madina Dauda ta shirya za ta gabatar. Kamar kowace rana Asabar, Ibrahim Ka-Almasi Garba zai shigo mana da shirinsa na amsoshin tambayoyinku. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya daga bakin Baba Yakubu Makeri.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya. Shugaban tawagar 'yan wasan ƙasar Iraki ya ce shugabannin Olympics sun yi watsi da buƙatar su cewa kada a cira tutar Isra'ila a kusa da nan Iraki a lokacin wasannin Paris. Ƙungiyar ƙwallon kafar maza ta Iraki ta lallasa Ukraine da ci 2-1 a birnin Lyon a ranar Laraba. Kana ta sha kashi a hannun Argentina da ci 3-1 a yau Asabar. Yayin da muka isa filin wasa na Lyon a ranar Laraba, mun ga an kafa tutar Iraki a kusa da ta Isra'ila, duk da cewa ƙungiyar ta Isra'ila ba ta da wani wasa da za ta yi a Lyon, in ji Herda Rauf yana faɗa wa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP. Rauf, wanda bai yarda da halaccin ƙasar Isra'ila ba kuma yake marawa Falasɗinu baya, ya ƙara da cewa tawagarsa ta buƙaci wakilin kwamitin shirya wasannin Olympics na duniya OIC da kwamitin ya sake wa tutar Isra'ila wuri, amma aka yi biris da buƙatar su. A cewar Ra'uf, wakilin na kwamitin ya ce an shirya tutocin ƙungiyoyin wasan 'yan ƙwallon kafar mata da na maza ne bisa tsarin harafin fari na kowace ƙasa. A wata sabuwa kuma, kwamitin shirya wasannin Olympics ta ƙasa da ƙasa ta nemi afuwa a ranar Asabar dangane da wani kuskure da aka tafka a yayin bikin buɗe gasar wasannin Olympics a birnin Paris, inda aka yi kuskuren gabatar da 'yan wasan Koriya ta Kudu a matsayin na Koriya ta Arewa. Yayin da tawagar 'yan wasan Koriya ta Kudu suka bayyana a cikin jirgin ruwa daga kogin Sin a babban birnin Faransa, an gabatar da su a matsayin 'yan Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Koriya ta Arewa. Muna ba da haƙuri sosai akan kuskure da ya faru a lokacin da aka gabatar da tawagar Koriya ta Kudu a yayin bikin buɗe gasar Olympics, a cewar kwamitin OIC a cikin wani sako da ta wallafa a shafinta na X ɓangaren harshen Koriya. Kuskuren ya janyo martanin bayyana rashin jin daɗin faruwar lamarin a Koriya ta Kudu, ƙasar da har yanzu take takaddama da Koriya ta Arewa mai makaman nukiliya. A cikin wata sanarwa da ta fitar, ma'aikatar wasanni ta Koriya ta Kudu ta bayyana takaici akan gabatarwar a yayin bikin buɗe gasar Olympics ta shekarar 2024 a birnin Paris. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Asabar ma'aikatan tsaron Isra'ila ta ba da umarnin kwashe mutane daga wani wuri mai tarin jama'a a Gaza, inda aka keɓe domin gudanar da ayyukan jin kai. Tana mai cewa tana shirin kai farmaki a kan mayaƙan Hamas a Khan Yunis da wani ɓangaren Muwasi da aka tsugunar da dubban 'yan gudun hijira. Umarnin ya biyo bayan martani da Isra'ila ta bayar kan wani makamin roka da ta ce an harbo ne daga gurin. Wannan umarnin kwashe mutane shine na biyu a cikin mako guda daga wurin da aka keɓe wa Falasɗinawa da suka tsere daga wasu sassa na Gaza. Sautari ana tada Falasɗinawa da dama da suke neman mafaka daga farmakin sama da ƙasa da Isra'ila ke kaiwa. A ranar Litinin, jim kaɗan bayan umarnin tada mutanen, hare-haren da Isra'ila ta kai ta sama a gewayen Khan Yunis ya kashe akalla mutane 70, a cewar ma'aikatar lafiya ta Gaza, tana nuni da wasu alƙalumar da asibitin Nasar ya fitar. Wannan ɓangaren yana cikin yanki mai girman murabba'in kilomita 60 wanda aka keɓe domin gudanar da ayyukan jin kai, wanda Isra'ila ta yi ta faɗa wa Falasɗinawa da su tashi daga gurin tun farkon yaƙin. Sojojin Rasha sun auna gomman mazaunin jama'a a yankin Kherson da ke kudancin ƙasar Ukraine, a cewar jami'ai. Kana wani jirgi mara matuki na Rasha ya taɓa wata motar ɗaukar marasa lafiya da ya jikata direban. Sojojin na Rasha sun kuma harba akalla makami mai linzami guda da jirage marasa matuka 11 a cikin wasu yankuna huɗu a faɗin ƙasar. Sojojin saman Ukraine sun yi ikirarin kakkaɓo dukkan makaman.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu koma gefe guda, Madina Dauda ta gabatar mana da shirin zauren VOA.
VOA. A wannan shiri na huɗu za a ji Alhaji Kamilu Hussaini Muhammad da Alhaji Gado Pusiga na Fadama da Muhammad Nazir Sa'i, inda za su yi nazari kan ayyukan 'yan jarida da batun take doka a Ghana. Bari miƙa ku ga jagoran shirin, Ridwan Muktar Abbas.
Za mu duba matsayin da ƙasar Ghana, baicin cewa ana mun fada cikin matsin tattalin arziki da makamantansu. Darajan ƙasar Ghana kuma ya yi ƙasa in ana zancen yadda ake ma'amala da 'yan jarida. 'Yan jarida ba gaira ba sabab suna aikinsu salin alin a duke su. A ƙarƙashin wannan gwamnatin, darajan wato ƙasar Ghana wurin kula da mutunci da darajan 'yan jarida ya yi ƙasa. Ku ne masu mulki har yau, ko kana so kai ka fara wannan abin nan ba?
Sunana Alhaji Kamil Hussaini Muhammad, ɗan jam'iyyar Movement for Revolutionary Change, the Movement for Change. Magan da ka kawo gane yanayin kan da 'yan jarida ke cikin kunci na yanayin bayi da bayani da suke so na independence kansu. Wannan kowane gwamnati ya kamata a blame ta, ba a blame one government. Successive government ka zo gana duka 'yan jarida sun yi abin gani, sun yi abin a taɓa musu, kuma an ce akwai libel law don ka kawo maganan wani da ba daidai ba, mishi ya kai ka court, ko ba haka ba? Ai lokacin NDC ko mun gani a Jubilee House, Segbefia ya kama ɗan jarida, ya kakkar kameranta, ya bubbuge ta, kowa ya gani, ya zo duniya. Wannan lokaci NDC mai an ka yi? Ba ai komi ba. Haka NPP kuma ya zo, dole wani kuma ya shiga wani yanayin da bai kamata ba.
Ai abin da bai dace, ta wulaƙanta ɗan jarida, sai muka lura salon mulkin NDC bai dace mana ba, mun sauke shi don muna son a samu gyara. Sai gwamnati sabon da ka kawo, sai shi kuma ya zo yake wannan abin nan, ka ce ya dace?
Shi sa muka ce da NPP da NDC a yi watsi da su, a kama Movement for Change. Mu za mu kawo sabon salo. Ina so in gwada maka kaman abin ruwan dare gama gari ne, ruwan dare gama gari, da NDC da NPP duka kowa na da laifi ga wannan matsayi. To mu ne mun ka zo a wanke muke, muna haske kamar watan 15. Mu muka ce mu yanzu mun hito a zaɓe mu, in mun zo an ga sakin yanayi.
Nazir, kaji batun 'yan jarida da yadda irin kisan da aka yi ma wasu har yanzu ba a neman musu haƙƙinsu ba. Me za ka ce akan wannan?
Alhaji Muhammad Nazir Sa'id, daraktan sadarwar jam'iyyar NDC a ɓangaren zango. Ina jin tun da aka kafa Fourth Republic, demokradiyya cikin Ghana na fudu, ba mu taba ganin a yi walakanci, a yi zamba, a yi kisa, a yi ɓanna kamar yadda muka gani a gwamnatin Nana Addo da Bawumia. Ɓanna kan cewa take doka, inda abin da doka ya nuna a take dokan, a yi son zuciya, shine ɓannan. Na farko, ba Ahmad Suwale kawai shine wato ɗan jarida da yake ya fuskanci kisa ba. In mun tuna, a ofishin wato NPP don kansu, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, a gama 'yan jarida a duke su, a ƙwace kamarorinsu, su komo su ba da haƙuri, a koma yi kuma su sake yi a karan. Ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Akwai ɗan jarida ake kira Manasseh Azure, wanda yake shi ma ya ƙoƙarta ƙwarai cikin bayyana cin hanci da rashawa da aka ɓoye. Ya bar garin nan ya gudu a zamanin Nana Addo da Bawumia a gwamnatin NPP. Me yasa? Ya ce wai yana tsoron maransa, saboda ya ga abin ya kai kusa da shi yanda ake masa. Ba a taba samun gwamnati wanda za a samu ɗan gwamnati yana cikin gwamnati kuma ɗan majalisa ne ya tashi tsayin daka, wato ya fito kiri da buzu ya ce wai a yaƙi wani ɗan jarida ba, sai a gwamnatin Nana Addo da Bawumia. In ka duba kire da Japan, irin maganganun da yi kan wa'yansu 'yan jarida. Yau da nake magana ga, akwai wanda yake ya bunƙasa, ɗan jarida, wato Anas Aremeyaw Anas. Wato aikinsa ya bunƙasa duniya duk baki ɗaya ana ganin irin aikinsa. Ko shugaban ƙasanmu yau, kamin ya samu sarauta, sai da yan mutanen Ghana alkawari zai yi amfani da irin yanda Anas ke aiki wurin cin hanci da rashawa. Yau shi Anasin ya bar gari kaf Gaba ɗaya. Sai dai kaji ya je wani gari yana musu aiki, saboda gwamnatin Nana Addo da ya zo an matsa masa, an matsa ma dukkan wanda yake zai kokarta ya yi wani wato aiki ta jarida. Ba kuma haka nan kawai ba, gidan jaridu da kansu an kulle, ba ɗaya ba, ba biyu ba.
Sa Sala ya ni gwamnatin ku ta yi nasara ne za kuma mataki da
A kai tsaye za mu yi zurfin bincike, wannan ba shakka ciki. Shugabanmu His Excellency John Dramani Mahama ya yi wannan alkawari. Kai tsaye za mu yi zurfin bincike, saboda yau waɗanda ake zaton suna da hannu ciki dukkan suna cikin gwamnati. Ya kuma za a yi a ce an musu bincike? Da an ajiye su gefe ne aka je ana bincike, da yau mun gano asalin maganan da kuma yadda abin da ya kamata a yi.
Za mu koma wurin Gado Fusiga akan wannan batun.
Sunana Alhaji Gadon Fusiga na Fadama. Da farko sai bature yake na hukosa. Yau ina jin ana batun wai Ahmed Suale dan jarida an kashe shi, ya zama ma NDC headache suna magana. Kuma abokin nan mutuwansi ba wanda zai ke kaman ya ji daɗin abun da ya hafi. Wani abu ne kaman accident ne. Yau ana cikin binciken wanga. Ba wai magana ya yi gobe akwai waɗanda to yanzu shine nake zai wannan magana. Baban Kwabena Agyapong, Supreme Court abun ga jaji ne. Baban Kwabena Agyapong mutum ne ya sa aka sa bindiga aka halbe shi. Make tana Supreme Court tana shayar da ɗanta, an sa an halbe ka faɗi wannan magana. Yes, to shi ya sa wannan don shi soja ba hukunci wuri Ubangiji ko. Nake babu ba ramawa ba ne. Su ba mutane ba ne. Supreme Court a don shi ba hukuncin waɗannan soja. Nake ba waɗanda aka kace nike lissafi su in ya kai wurin hukunci an ke don saboda soja ne, Ubangiji bai hukunta su ko. No, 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 you have to, Ubangiji bai hukunta su. Muna batun fit da rai ne fa. In ma ko soja ko revolution ko civilian, batun fit da rai muke yi. Ko ba haka ba? Sai na ke in ya ke muka ke ga Ubangiji, wato za ke don saboda Rawlings ya zama soja bai hukuncin wannan kisan nan. To a shi na wanga kuma bar ma Ubangiji. Amma abun da ni ke cewa ne, His Excellency Nana Addo ina cikin kwararrun da suka demonstrate kan batun kowa ya samu inkinci cikin kasan Ghana ga da wani dan jaridan da ake kiran shi Kwesi Pratt. An yi wani demonstration batun waɗansu wai kuma duka. Na tama kuna da labari. Ai kake don saboda kana kai jam'iyyar NDC. Yes, shi yasa abun da nike faɗi ne to abubuwan nan da kake ganin ga ana cikin fama a makance waɗanga abu, amma wane ne ya kawo waɗanga kece-kece? NDC sun fara tun soja har suka zo farin fulla suka zamna kan kujera, wanga abu duka bai makanci ba.
Alhaji Muhammad Nazir Sa'id, in an yi batun jajojin da aka kashe alkalai wani lokaci, bai kamata mu manta ba. An hassasa aka yi bincike aka samu Amedeka wanda yake shine aka sama wannan laifi kuma aka hukunta shi. Kuma gwamnatin soja ne ma, ba gwamnatin wato demokradiyya ba. An samu Amedeka wanda yake an kuma aka da aka buɗe reconciliation, an sake buɗe wannan magana. Aka kawo komai kuma ya koma kan wannan Amerika da aka yi ma hukunci. Saboda shi ba wanda zai kawo mana ya ce wai an kashe wani alkalai ba yi hukunci ba. An yi hukunci, an yi hukunci.
So mu ba masu waɗanda ke tare da mu dama cikin minti 5 wanda ke da wani tambaya da dai ma kowane ɗaya cikinsu.
Na gode ƙwarai kuwa. Sunana Ibrahim Usmanu Saman Dulgu. Ina neman tambayi Alhaji Gado Fusiga na Fadama, ana batun dumso muka duba kuma under NDC John Dramani Mahama administration na an increase megawatts mu. Kuma John Dramani Mahama, ka duba cikin Ghana record, shi ya ba mu 1114 megawatts ga million light. To Nana Addo Dankwa Akufo-Addo da Bawumia suka zo, ko one single megawatt ma ba su ba mu ba. Isa idan yau suna ce light mu ya yi stable, alhali muni da kai duka mun san kama muna cikin dumso har wa yau. Me suka yi game da batun light?
Da wannan tambaya na Ibrahim Usman Saman Dulugu za mu dakata a yau, sai makon gobe za mu ci gaba. Yanzu a madadin ɗaukacin ma'aikatan sashen Hausa na Muryar Amurka da Ridwan Muktar Abbas da ya jagoranci shirin, sai Fiona Wammayi nan dudu wacce ta daidaita sautin shirin. Madina Dauda ce ke cewa mu huta lafiya.
A gaida Madina Dauda, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Ga masu sauraron a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Za a iya samun mu ta yanar gizo ta adireshin mu voahausa.com.